Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Al'ummar duniya mai albarka, ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Mu ne muku barka da wannan wata na Ramadana mai tarin albarka. Insha Allahu rabbi kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku shawarwari akan sabgoginku na yau da kullum da kuma bayani akan burjanku da kuma sana'o'in da ya kamata ku yi. Insha Allahu rabbi wannan fa'ida ne za mu kawo muku akan ranakun da ya kamata in za ka yi wanka ma ka yi. Akwai ranakun da ba a yin wanka in dai ba lalura ne ya kama ba, saboda zama lafiya da kuma samun wadata. To insha Allahu rabbi matsalar da za mu kawo muku yau shine al-ghusl yawm sabti, wanka a ranar Asabar. An ji wannan? Yin wanka irin na ruwa soso da sabulu a ranar Asabar, wanka. Ka yi wanka a ranar Asabar. To wannan me yake jawowa? Malam ya ce yunƙisur rizqa, yana tauye arziki. Wannan yana tauye wa mutum arzikinsa. Don haka idan mutum yana yi, to ya ƙoƙari ya bari. Fal yaqra'u hadhihi al-ayati inda wujubi ghuslihi. To in ya kama wajibi sai ka yi wankan, ko kuma akwai wani dalili da yasa wajibi ne dole sai ka yi wankan, ko kuma akwai wani abu da za ka yi na shagali na rayuwa wajibi sai ka yi wankan, sai ka karanta wannan aya in za ka yi wankan. Qawlu wal haqqu wa lahul mulk. Qawlu wal haqqu wa lahul mulk. Wannan ayan za ka karanta insha Allah, to sai ka yi wankan. To in Allah ya so ya yarda, Allah zai kiyaye ka daga wato ainihin wannan tauyewan arzikin. Sa'annan wanka ranar Laraba, shi kuma wanka a ranar Laraba, yunqisul aqala, shi kuma wannan yana rage wa mutum kaifin hankali. Za ka ga a maimakon hankalin mutum yana ƙaruwa kuma sai ya dinga raguwa. To wannan wanka ranar Laraba shi ke sa haka. Sa'annan fal yaqra'u hadhihi al-ayati inda wujubi ghuslihi. Idan wankan ya wajaba, mutum sai ya karanta waɗannan wato ainihin ayoyin da aka faɗa. Ma'ana ya karanta wannan aya da za mu kawo a yanzu inda wujubi ghuslihi, yayin da aka ce wani abu ya kama na wajibi ne sai ya yi wankan. Wani aya ne? Wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u wallahu wasi'un alim. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u wallahu wasi'un alim. To wannan kenan. Wal ghusl yawmal ahadi, shi kuma wanka, yin wanka a ranar Lahadi. Wal ghusl yawmal ahadi, yin wanka a ranar Lahadi. Yunqisun nafsa, yana rage wa mutum tsawon rai kuma yana rage albarkar rayuwa. Mutum zai ga rayuwarsa kuma albarkan ana samun tawaya, albarkar rayuwarsa yana baya. Amma kuma in ya kama wajibi sai ka yi wanka. In ya kama wajibi sai ka yi wanka a ranar Lahadin, to ga ayan da za ka karanta nan. In kulli nafsin lamma alaiha Hafiz. In kulli nafsin lamma alaiha Hafiz. Shine ayan da za a karanta insha Allahu rabbi ga wanda ta kama kuma wajibi ne sai ka yi wanka. Za ku ji ba mu faɗi Alhamis ba, sannan wato ainihin ba mu faɗi Juma'a ba, ba a faɗi Litini ba. To waɗannan duk ranakun da ku ji ba a faɗa ba, waɗannan babu laifi in an yi wanka a cikin ranakun. Su ma kuma wannan lalurar in ya sa mutum zai yi, to ga shi nan an faɗa a ayan da ya kamata ya karanta. Insha Allahu rabbi masu buƙatar bincike akan rayuwa ko bincike akan aure ko kuma bincike akan sana'a ko sanin irin burjinsu don sanin irin matan da ya kamata su aura don samun ɗaukaka da kuma samun ci gaba a rayuwa. Su tuntuɓe mu ta lambobinmu kamar haka: 090 21 86 93 10. Wannan lamban kira kenan. Lamban WhatsApp kuma 080 60 59 34 86. Duk da yanzu 'yan uwa za a ga ana ta yi mana magana a WhatsApp ba ma samun reply, to mun ɗan samu tsaiko ne, amma insha Allahu rabbi za mu ci gaba da amsa tambayoyinku a kan lokaci insha Allah. Mun kusa samun daidaiton al'amuran namu insha Allah. Sannan masu buƙatar zoben burjinsu, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku. Duka mun yi bidiyo guda gaba ɗaya mun yi bayani akai, in mutum ya duba zai ga bayani akan zobe. To masu buƙata za su iya kiran mu ta lambobin da muka sa a bidiyon insha Allah. Sannan masu buƙatar ziyarar mu, muna ƙasar mu Najeriya. In ka zo Najeriya ka ce a kawo ka Kano State, wato ainihin jihar Kano. In ka zo a ƙaramar hukumar Dala, insha Allahu rabbi sai ka ce a kawo ka Ɗan Dishe, kwanan Malam Sani mai ishiriniya. To in aka kawo ka Ɗan Dishe insha Allahu rabbi daga nan Duk wanda ka tambaya zai kawo ka inda muke. Kar ku manta kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.